Wannan sabon bidiyo zan yi magana akan yadda ake ɗaukan TP, yadda ake ɗaukan profit. Don wasu suna daina yadda ake ɗaukan profit over akan strategy. Shi ma kan shi ɗaukan profit yana da amfani, don in baka sai da ake ba za ka yi trading amma me baka samun ribar da kake so da mai kowane lokaci za ka riƙe. Kuma ina so in sanar, wannan yadda ake ɗaukan profit ba na day traders ba ne. Wannan yadda ake ɗaukan profit na masu swinging ne. Saboda maganar gaskiya ban san yadda day traders suke ba, ko kuma in ce saboda mene ni ina swinging ne, so yadda nake ɗaukan profit haka zan yi bayani akan shi a nan. So ƙila na wasu ya bambanta, amma da nake yi nawa kuma yana bani abin da nake so, to shi nake so in bayani akai. Kamar yadda muku, wasu za su ce ai ba sai mutum ya iya ɗaukan profit ba, in ya samu strategy mai kyau shikenan. A'a, a'a, shi kanshi ɗaukan profit ɗin yana da amfani. Dan trading forex ko kasuwan forex kamar yadda ake abinci ne, kowane ɓangare nashi in ya zo dole sai ka bi shi da ya kamata. Magi sai ka sa shi da ya kamata, gishiri da ya kamata, man gyaɗa da ya kamata, ruwa da ya kamata, hatta wutan in dai da gaske za a yi girkin, hatta wutar da za ka sa sai ka sa shi da ya kamata. In ka saka wutan sosai, rabi da hu rabi ya ƙi dahuwa. So shi ma trading, in ka zo forex trading haka yake. Kowane abu sai ka san yadda ya kamata kai amfani da shi, dole sai ka sani. So bari mu ci gaba da yi. So a misali a ce yanzu ka shiga trade na farko, mu ce ka yi sell. Kamar yadda kuke gani a nan ina cikin Chef JPY, zan nuna muku trade ina na account ina. A ce ka shiga cikin Chef JPY, ka yi sell, mu ce daga nan kai sell din ya zo haka. So kuma entry ɗinka tun daga nan sama ne, tun daga nan sama ka shiga kasuwar ka yi sell. So kaga wasu ke wani yakan amfani da 0.01. So idan ka amfani da 01, ka kuma tafi ina maganin swinging ne, saboda mu masu swinging mukan yi trade ya sati, ya kwana 7, ya kai zai iya sati 2 ma, sati 3 kana cikin trade. So shi yasa ce muku wani da ke ɗaukan profit ɗin nan ba ne day traders ba ne, masu swinging ne. So yanzu a ce ka amfani da 0.01 lot ka shiga, so sai trade ɗin ka tafi, ka samu kamar 50 pips, ka samu 50 pips, sai market ta juya ta je ta cire ka. So kaga me kai wajen sati 2 ko kwana 3 kana cikin profit amma ba ka saboda mai swinging kake yi, ta koma kuma ta cire ka, ta cire ka ga kenan ka tashi da mai da zero, ka tashi a break even, ka tashi da zero, baka da komai. So yasa kowane lokaci ni na fi son mutum in zai fara trading, musamman in zai swinging, amfani da 0.02 lot. Ka tabbatar kuɗin da ka sa account ɗinka yana da ɗan daidai wanda zai ɗauke ka a ko da ka samu loss na 'yan wasu lokuta babu matsala. Kowane lokaci kai amfani da 0.02 lot. 0.02 ba fa 2 lot ba fa, ka kumanta 0.02 lot, ƙaramin lot size na ƙarshe, amma shi na biyu. Abin da nake nufi, bari in rubuta dan kar a zo a samu matsala wasu ba su fahimci abin da nake magana ba. Shine kusan ƙaramin lot shi ko shine na biyu. Bari in rubuta shi. Ban san me yasa network ɗin nan bai ke maka ko lokaci na zo sai ya ɗan ɓata lokaci. So wani nake nufi shine haka, 0.02 lot haka nake nufi. So da wannan mutum zai amfani. Zan bayanin me yasa nace ka amfani 0.02 lot ba 0.01 ba. Kamar yadda ku 0.01 ka daɗe kana cikin trade ka samu riba, kuma da market ta koma shikenan ka samu loss, ka gama wahala amma kuma ta dawo zero, yanzu ka tashi babu. Kai ka gama jira, ka yi kwana 3, kwana 4 kana ganin ga profit sosai, amma yau baka ɗauki profit saboda me ka amfani 0.01, ta koma haka ka tashi a zero. So kowane lokaci idan zaka amfani, ka amfani 0.02 lot. Yanzu a misali a ce ka shiga da 0.02 lot daga nan sama, so sai ta zo ta 50 pips daga nan mu ce zuwa nan, daga nan zuwa nan 50 pips. Haka kenan sai ka rufe position guda ɗaya, sai ka rufe position ɗinka guda ɗaya, sai ka bar guda ɗaya. In ma ta koma babu matsala, saboda me ka riga ka samu profit a 0.01 lot ɗin farko da ka rufe, ka bar 0.01. Ka gane? So idan a ce bata yi ba shikenan ba. A misali a ce market ɗin bata koma sama ba, sai ci gaba da tafiya, ka gani shikenan still kana mai cikin, kana da position guda ɗaya, sai ka sake zuwa market ka sake neman wani position ɗin ka ƙara adding a wani wurin. Already ka samu profit daga wannan trade ɗin da ka yi, kuma wannan profit ɗin sai ka amfani da shi ka ƙila ka buɗe wani, kamar a ce GBP USD ko dai wani can daban, shi ma ƙara trading ɗin. Amma da a ce baka amfani da shi wancan 0.01 ɗin ba, kana nan kana tunani kana tsoro kar market ɗin ta koma nan sama. In kuma a misali a ce ka amfani da 0.01 lot, sai ka rufe position ɗin, a misali a ce sai kai taking profit, kuma sai ta ci gaba sauka ƙasa, kila ma ta je wajen wani 100 pips in profit. Kaga da kenan da a ce baka rufe kana da wajen $15 account ɗinka, amma ka rufe da $5.
To kaga kenan wannan zai affecting tunaninka da psychology ɗinka. Zai zo wani lokaci inda ya kamata ka.